Agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashen Hausa na Radio France International kan mita 16 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake haɗuwa ta cikin shirinmu na maraicen Juma'a, kaka na labaran duniya. Ƙungiyar malaman jami'a a Najeriya ta bayyana aniyar fara gudanar da wani gangami a ilahirin jami'o'in ƙasar a game da gazawar gwamnati wajen aiwatar da abubuwan da aka zartar a tattaunawa tsakaninta da ita. Wata kotu a Faransa ta yi watsi da tuhumar da ake wa mai ɗakin tsohon shugaban Rwanda a game da kisan ƙare dangi da aka yi a ƙasar sama da shekaru 30 da suka wuce. A karan farko Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da matsalar yunwa a Gaza, lamarin da zai tsananta matsin lamba akan Isra'ila. To ga labaran kamar yadda suke. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya ASUU ta sanar da shirinta na gudanar da wani gagarumin gangami a ɗaukacin jami'o'in ƙasar dangane da gazawar gwamnatin wajen cimma bukatunsu, musamman ma kan batun sake tattaunawa a gaba da yarjejeniyar 2009 tsakaninta da gwamnati. Malam Aliyu Sambo na tsangayar nazarin Turanci a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutse a jihar Jigawa ya yi mana ƙarin haske.
Akwai third party deduction a wani basussukan da ake bin mu a cooperative da waye, gwamnati ta cire a EPIS amma ba a yi remitting ba, yana na hannu. Akwai albashinmu na wata 3.5 da ba a biya ba, mun kuma yi wannan aikin saboda da muka dawo ai ba kashe session ɗin aka yi ba, ɗorawa aka yi. Saboda haka aikin da muka yi ne muke buƙatan a biya mu, ba a biya ba. Akwai bukatunmu da yawa a hannunsu. Sannan uwa uba kasurgumin zance shine mun yarjejeniya ga irin albashin da za a biya, amma suka karɓa suka ajiye yanzu fiye da wata 8. To sai muka ga cewa to in muka haɗu a taronmu na ƙasa da ake yi na wata uku uku a shekara, in muka haɗu a Sokoto ana iya ɗaukan matakin da ba zai yi wa gwamnati daɗi ba. Gwamnati na ganin haka, a cikin August ɗin nan ta kira mutanenmu mitin, shugabanninmu, aka tattauna, har yanzu dai babu wani abu.
Malam Aliyu Sambo kenan na jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutse a jihar Jigawar Najeriya. An kammala jana'izar mai martaba sarkin Zuru, Janar Muhammadu Sani Sami, a garin Zuru da ke jihar Kebbi a Najeriya. Cikin waɗanda suka halarci jana'izar har da mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima, wanda ya wakilci shugaba Bola Ahmed Tinubu, da gwamnan Kebbi Nasir Idris, da manyan hafsoshin sojin ƙasar da sarakunan gargajiya a ƙarƙashin jagorancin mai alfarma sarkin musulmin Najeriya Muhammadu Sa'ad na uku. A Najeriya har ila yau an bayyana dandalin sada zumunta a matsayin barazana ga zaman lafiyar ƙasar, tare da gargaɗin cewa rashin sanya ido a ɓangaren ya sa masu neman tada zaune tsaye suna cin karensu babu babbaka. Jagoran masu rinjaye na majalisar dattawar ƙasar Opeyemi Bamidele ne ya bayyana haka a Ekiti, inda ya bayyana damuwa a game da yadda ake yaɗa labaran ƙarya, musamman ma akan abin da ya shafi siyasa da jagororin ƙasar, lamarin da ke hargitsa zaman lafiya. Mazauna wasu ƙananan hukumomi guda huɗu da ke jihar Borno da hukumar zaɓe ta ce ba za ta iya tura jami'anta domin gudanar da rajistar masu kada ƙuri'u a Najeriya ba, sun gabatar da ƙorafinsu akan abin da suka bayyana shi a matsayin ƙoƙarin hana su shiga zaɓuɓɓuka masu zuwa. Ga rahoton Bilyamin Yusuf daga Maiduguri.
Ƙananan hukumomin da abin ya shafa sun hada da Abadam, Guzamala, Kala Balge da Marte. An mayar da cibiyoyin rajistan su zuwa wurare masu aminci a cikin birnin Maiduguri. Sai dai al'ummar wannan yankin sun nuna damuwa kan yadda wasu su ba za su samu daman zuwa yin rajistan ba. Ga ma abin da wasu daga cikin su ke cewa.
Yanda muka yi na 2019, an kai mutanen sun yi a Gubiyau, sun yi a Monguno, sun yi a Nganzai. Mutanen mu na Niger na 2023 da muka yi, wallahi tallahi mutanen mu na Niger din manyan garin mu suka cire kuɗi, suka ɗauki mota, suka kawo mutane, suka yi registration na voters card suka koma. Mu dai mutanen Guzamala, yanda federal government ya bar mu a baya, ba mu ji daɗin shi ba.
Garba Ladan, mu mutane Abadam babu mai yadda za a yi a samu kashi biyu kuma cikin kashi uku a samu kashi ɗaya wanda za su zo su sabanta ainihin katin zaɓen su a nan cikin garin Maiduguri. Don me yasa? Saboda amon watsu, wasu suna cikin Nijar, wasu suna cikin garin Maiduguri.
Kwamishinar hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Borno, Abubakar Muhammad Ma'aji, ya ce sun sauƙaƙa waɗannan mutane ne domin samun damar yin rajistan zaɓen.
An yi musu santa inda za su je su yi zaɓe. Shin Wadda suke zaune a can ɗin wani hali suke zaune? Za a iya ɗaukan ma'aikatanmu da kayan aikinmu a je a same su a musu rajista a can? In za a iya yi, to za a yi. Akwai dai lallai wuraren da gaskiya fa a samu a shiga a yi rajista ɗin haka sai an shirya. Akwai wuraren da a Maiduguri sai da jirgin sama ma za ka je.
A cewar kwamishinan hukumar zaɓe na jihar Borno, cibiyoyin rajista masu kada kuri'a na INEC a Abadam an mayar da shi zuwa Bagaro a Maiduguri. Guzamala kuma an kai shi rukunin gidaje na 1000, kana na Kala Balge zuwa makarantar firamare na Gwani Kacallari, sannan kuma na Marte zuwa Kacamai, duk a cikin birnin Maiduguri. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To daga Najeriya sai jamhuriyar Nijar, inda akalla mutane 50 ne suka mutu sakamakon mamakon ruwan sama da ambaliya a jamhuriyar Nijar a shekarar 2025, kamar yadda alkalma suka bayyana, a inda ake sa ran daminar ta ci gaba har zuwa watan Oktoba. Hukumar 'yan kwana-kwana ta jamhuriyar Nijar ta fitar da sanarwar inda suke buƙatar al'ummar ƙasar su ɗau matakin kariya domin kaucewa asarar rayuka ta wajen barin wuraren da ake yawan samun ambaliya. A jihar Damagaram da ke jamhuriyar Nijar ɗin, domin ba wa kowa hakkinsa da rigakafin rikici tsakanin manoma da makiyaya, an amshe gwamman gonakan da suka kasance hanyoyin dabbobi a jihar ta Damagaram ɗin. Ga rahoton Abdullahi Isa.
An daɗe ana jan hankalin mutanen da ke mayar da filayen kiwo gonakai, amma suna bijirewa, don haka aka ɗauki matakin ba sani ba sabo. A karin farko an tada gonakai kusan 20 a wajen garin Damagaram bayan masu su sun yi noma har suna jiran fara cin abin da suka noma, aka saka dabbobi ciki. Ganin cewa an jima ana korafin yadda mutane ke mayar da filayen kiwo gonakai duk da doka ta hana, Waziri Hafizu Lawan, sarkin ƙasar Gafati da suka jagoranci aikin ƙwace gonakai, ya mana ƙarin bayani.
Makiyaya suka kawo kukan, muka zauna aka tantauna aka lissafa mutanen da suka kama gurin wannan. To, ka san abin da aka yi shi ba na yau ba, ba na jiya ba. Filin an auna shi, na'ura ta guda ta huɗu kar cikin dawan wannan na garin mama. Wannan kowanne aka je na'ura ta sa tsara sai a buga fantariya. A lokacin nan ma mu da aka sa dabbobi a gaban mu suke yin kiwo.
Wannan mataki ya faranta ran makiyaya da suke fama da matsewar filin kiwo da burtalin dabbobi. Mustapha Mute, shugaban ƙungiyar makiyaya, yana mai cewa.
Filin kiwo shine abu mai muhimmanci a kan gaba bisa harkar kiwon dabba. Dole mun samu filayen kiwon da za mu ringa huɗu dabbobin mu, tunda wannan filayen kiwon shine yake sa dabba ta haɓaka. Mun ji daɗin haka.
Gonakan da aka ƙwace aka saka dabbobi na daga cikin jerin wuraren da aka nome kuma jama'a ke dakon fara girbi, lamarin da Murtala Abdu na ƙungiyar manoma yake cewa.
Ni abin da na gani, lalle duka inda wannan abin ya shawa, kahin a yi shubka tun da rani ya kamata a bara labari, ba sai an yi shubka ba.
Bayan abin da ya faru, tuni dai ciki ya ɗururuwa a sauran wurare da ake cewa filin makiyaya ne. Abdullahi Isa, Lagos, RFI.
Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. A Faransa, kotu ta sanar da yin watsi da tuhumar da ake yi wa mai ɗakin tsohon shugaban Hutu na Rwanda Agathe Habyarimana. Tuhumar da alkalai biyu masu bincike a Paris suka yanke hukuncin cewa babu isassun shaidun da za su tabbatar da kuma kai gurfanar da ita Agathe bisa laifin haɗa baki wajen aikata kisan ƙare dangi a kan Tutsi a shekarar 1994. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto a kai.
Wannan hukunci daga kotu na zuwa ne a wani lokaci da aka fuskanci cece-kuce tsakanin alkalan da ke bincike da kuma ofishin mai shigar da kara na yaƙi da ta'addanci, wato PNAT, dangane da shari'ar tsohuwar uwar gidan shugaban ƙasar Rwanda Agathe Habyarimana bisa laifin haɗa baki wajen aikata kisan ƙare dangi a kan 'yan kabilar Tutsi a shekarar 1994. Kotu ta saka matar tsohon shugaban ƙasar a jerin shaidu tun a shekara ta 2016. Tun a ranar Larabar ta gabata ne, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP ya rawaito, alƙalan kotun suka yi la'akari da cewa babu isasshun shaidu akan Agathe Habyarimana da ke nuna cewa tana da hannu wajen aikata kisan kiyashi ko kuma da hannu a wata makarkashiya na aikata kisan kiyashi. Tun daga shekara ta 2008 ne ake gudanar da bincike a Faransa kan laifin aikata kisan kiyashi da cin zarafin bil'adama, wanda aka kaddamar biyo bayan korafi da ƙungiyar haɗin kan fararen hula ta Rwanda CPRC ta yi. Ƙungiyar ta CPRC ta ba da tabbaci a jiya Alhamis cewa babu shakka za ta ɗaukaka ƙara kan wannan umarni na kotu.
Waɗanda suka shigar da ƙarar tsohon shugaban Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo Joseph Kabila sun buƙaci a biya su gwamman biliyoyin daloli a matsayin diyya na cin zarafi da suka fuskanta a hannun 'yan tawaye a gabashin ƙasar mai ɗimbin arzikin ma'adinai. Ana tuhumar Kabila ne akan aikata laifukan da suka hada da kisan kai, fyaɗe da azabtarwa sakamakon alakanta shi da ƙungiyar 'yan tawayen M23 mai riƙe da yanki mafi girma na gabashin Congo. Har yanzu dai labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Ƙungiyar da ke sanya ido kan al'ummar da yunwa ta shafa ko kuma ke fuskantar ƙarancin abinci ta IPC ta ce yankin Gaza na fuskantar tsananin yunwa, wani abin da ake ganin zai ƙara tsananta matsin lamba ga Isra'ila nan ba wata na ba da damar shigar da kayan agaji a yankunan Falastinawan da yaƙi ya ɗaiɗaita. Ƙungiyar, wacce ke samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya, ta ce akwai mutane 514,000 adadin da ke wakiltar kusan kashi 1 bisa 4 na Falasɗinawan da ke Gaza wanda suke fuskantar yunwa. Ga dai kaɗan daga cikin bayanin da Tom Fletcher, jami'in da ke kula da ayyukan jin kai a ofishin babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, ya gabatar.
It is a famine, the Gaza famine.
Yunwa ce, yunwar Gaza yunwa ce da za mu iya magance ta idan da an ba mu dama. Akwai abinci a kan iyaka, amma saboda tsare-tsaren da Isra'ila ke da su sun haddasa yunwa a tazarar 'yan mitoci kaɗan. Yunwa ce da ta fara shafar waɗanda suka fi rauni, wacce ke zubarwa mutane mutuncinsu kafin ta hallaka su. Takan tilasta wa iyaye zaɓen yaron da za su baiwa abinci, wanda ke tilasta wa mutane yin kasada da rayuwarsu don neman abin da za su kai bakinsu.
That forces people to risk their lives to seek food.
Fassarar kalaman Tom Fletcher na Majalisar Ɗinkin Duniya. Lebanon ta kaddamar da shirin kwance ɗamarar ƙungiyoyin Falasɗinawa da ke sansanonin 'yan gudun hijirarta, inda ta fara da mika makamai daga sansanin Al-Baraj ne da ke birnin Beirut. Ofishin Firaministan ƙasar ya sanar a jiya Alhamis cewa mika makaman ga rundunar sojin Lebanon na alamta fara faɗaɗa shirin kwance ɗamarar. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya ƙara jaddada sharuɗan kwato watan kawo ƙarshen yaƙin a yaƙi tsakaninsa da Ukraine, yana mai cewa matuƙar ana son hakan ta tabbata, ya zama wajibi Ukraine ta haƙura da yankin Donbass, kazalika dole ta yi watsi da ƙudurin shiga NATO da kuma zaman dakarun ƙasashen Turai a ƙasar da sunan bata tsaro. To sai dai wani abin dubawa shine idan har Putin ya sami cikar burinsa a game da waɗannan sharuɗa na watan ina makomar Ukraine a wannan yaƙi. Umar Isa Ɗandago, masani kan harkokin siyasan duniya, ya yi bayani.
A gaskiya idan yaƙin nan ya zo ƙarshe ta hanyar amfani da ƙudure-ƙuduren da ita ƙasar Rasha ta kawo na cewa ƙasar Ukraine ta yi watsi da yankin Donbass, wanda yanki ne mai mahimmanci ga ita ƙasar Ukraine ɗin, wanda ita kuma Rasha tana ganin mutanen gudun sun fi son su koma cikin ƙasar Rasha saboda yawancin sun fi magana da harshen Rashanci ba Ukrainiyanci ba. Idan aka yi wannan, abin da wasu suke gani shine za a fi favorin ƙasar Rasha. Ukraine ita ta yi asara, asarar gine-ginenta da aka rusa, da asarar mutanenta da aka kashe, da sojojinta da aka kashe, da kuma yankinta da za a ƙwace mata idan har an yi amfani da wannan. Kuma wannan kamar shine option wanda yake na kusa da mafi kusanci da yiwuwa. Daga ƙarshe ba lallai Ukraine ta yadda da wannan sharuɗan ba, kuma in ba ta yadda da wannan sharuɗan ba, kawai option ɗin da ya rage mata shine a ci gaba da yaƙi. Kuma aka ci gaba da yaƙi, Ukraine ba za ta iya kai labari ba, duk da cewa ita ma Rashan tana asarar sojoji da kuma kayan makamai da wani, amma suna da makamai, suna da kayan yaƙi.
Umar Isa Ɗandago kenan. Bayan shan matsin lamba daga masu rajin kare hakkin dabbobi, kotun koli a India ta yi watan ta yi mi'ara koma baya kan umarnin da ta bayar na kwashe karnuka sama da 50,000 da ke gararan ba a titunan New Delhi. Ga rahoton Hawa Haliru Gwangwazo.
Kotun Koli a Indiya ta janye umarnin da ta bayar na kame dubun dubatar karnukan da ke gararan ba a titunan ƙasar, inda a yanzu ta ce za a riƙa yi musu allurar rigakafi ne domin gujewa irin illolin da cizon su ke haifarwa al'umma, musamman ƙananan yara. Tun da fari dai kotun ta ce za a kame karnukan ne tare da samar musu matsuguni na dindindin cikin makonni 8, bayan rahotannin da ke cewa an samu karuwar masu kamuwa da cutukan da ke da nasaba da cizon mahaukacin kare. A watan Afrilu ne gwamnatin ƙasar ta sanar da cewa kusan mutane 400,000 30 ne suka kamu da cutuka masu nasaba da cizon kare a faɗin ƙasar, wanda hakan ya nuna cewa cutar na ƙaruwa idan aka kwatanta da mutane miliyan 3.700 da suka harbu da dangogin cutukan a shekarar 2024. A sabon hukuncin da ta yanke yau Juma'a, kotun ta ce za a saki dukkan karnukan idan aka yi musu allurar rigakafi, har sai idan an lura suna ɗauke da cutar cizon kare to shine za a keɓance su. Tuni masu rajin kare haƙƙin dabbobi suka fara murna da sabon hukuncin da kotun ta yanke, waɗanda tun a fari suka yi watsi da wancan mataki.
To sai a gafarce mu, watan karnuka miliyan 50 ne ke gararan ba a birnin New Delhi, ba 50,000 ba. 'Yan sandan Sri Lanka sun kama tsohon shugaban ƙasar Ranil Wickremesinghe a yau Juma'a, lamarin da ya maishe shi wani jigo daga ɓangaren 'yan adawa da aka tsare a ƙarƙashin samame da sabuwar gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar a watan sabon mulkinta.